Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ke Alkhairi Ce, na marubuciya Khadija Jamil, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda hannu dodonniyar ta ɗaga sama sai ga wani zobe mai haske ya fito a hannunta. Abban su Shirem ta bawa ta ce ka saka wannan a hannunka na hagu. Tana faɗar haka ta ɓace. Su Abban Shurem ma suka miƙe. Shurem tsawa ya daka mata ya ce sake ni ko in canza miki kamanni. Shatu ta sake sa amma har yanzu kuka take sosai kamar ranta zai fita. Abban su Shurem bai dawo gida ba sai ƙarfe 2:30. Shurem kwantawa ya yi, ita ma Shatu bacci ya ɗauke ta. Sai da asuba suka farka. Yau ma kamar jiya da Shurem ya dawo, Shatu rusunawa ta yi ta gaida shi amma bai amsa ba. Tushen labari. Wace ce Shatu? Shatu yarinya ce 'yar kimanin shekara 13, fara ce doguwa mai dogon fuska, wanda dogon hanci da ƙaramin baki da manyan idanu suka ƙawata fuskarta. Cikin ƙwayar idonta irin na kuliya ne wato mage, har mutane na kiranta da Shatu mai idon kuliya. Gashin kanta baƙi ne dogo wanda ya kwanta a gadon bayanta. Shatu irin yaran nan ne masu girma da wuri ne. In ka ganta za ka zaci ta kai shekara 15 a duniya. Da ka ganta ka ga asalin cikakkiyar Bafulatana, sai dai ba a mata zanen Fulani ba. Shatu tun tana yarinya yarinya ce mai gane-gane. Sunan mahaifinta Musa, suna kiransa da Malam. Sunan mahaifiyarta Fatima, suna kiranta da Mama Binta. Suna zaune a cikin garin Zange wanda yake ƙarƙashin hukumar Dukku cikin garin Gombe. Suna zaune cikin rufin asiri. Malam Musa da Mama Binta suna da yara uku duk mata. Hafsa, Hauwa, Shatu. Hafsa ita ce babba, sai Hauwa'u, sai Shatu ita ce auta. Hauwa da Hafsa tun suna shekara 11 aka musu aure, amma Shatu har shekararta 13 ta ƙi aure. Mama Binta da har ta gaji da faɗa, mutanen ƙauyen ma har gulma ake sun ƙi aurar da Shatu. Ita kuwa Shatu duk sanda aka yi magana sai ta ce ita ɗan gayun da take mafarki za ta aura. Samari sun yi zarya har sun gaji, sai da Allah ya haɗa ta da ɗan gayunta wato Shurem. Shatu yarinya ce mai ladabi sai dai kuma ba ta ɗaukar raini, duk wanda ya taɓo ta za su yi ba daɗi. Sannan Shatu akwai tsafta da son kwalliya, don wataran in ta yi kwalliya ba za ka ɗauka a cikin ƙauyen Zange take ba. Ci gaban labari. Washegari da safe da misalin ƙarfe 10 Shurem ya tafi aiki. Shatu ce ta shirya ta fito domin gaida surukanta, wato Momi da Abba. Fat ɗin da ta ga Abban su Shurem na fitowa nan ta shiga. Ɗakinsa ne guda ɗaya a wajen. Ta sa hannu za ta tura ɗakin, ta ji Abba na waya. Tsayawa ta yi ta ce bari mu ji yadda 'yan birni ke waya. Ji ta yi Abba na cewa gaskiya ni an takura min a ƙungiyar nan. Yaushe na ba da jinin mamarsa, amma yanzu ana son na matata. Gaskiya yanzu kam a nema a wajen wani. Cikin zuciyar Shatu take saƙawa. Dama 'yan birni har jinin mutane suke so? Lallai kam mu kam a ƙauye har na awaki zubarwa ake yi. Jin shirun Abba ya sa ta tura ɗakin, ji ta yi a rufe. Bugawa ta fara yi. Abba cikin fargaba ya ce wane ne? Shatu ta ce Baba, Shatu ce. Ya ce oh, Aisha ce? Yana buɗe ƙofar. Ya ce tun yaushe kika zo? A cikin zuciyar Shatu ta ce kar na ce tun ɗazu ya ce gulma nake yi. Kuma Mama Binta ta ce ba kyau gulma. Ta ce a'a Abba, yanzu na zo. Ya ce ba ki ji ina waya ba? Shatu ta ce a'a, shiru kawai na ji sai na buga. Dama na zo gaida ka ne. Ya ce Allah ya miki albarka. Shatu ta ce amin. Rusunawa ta yi ta gaishe shi cikin fara'a da nuna soyayya ya amsa. Miƙewa ta yi ta ce bari na je na gaida mama. Abba ya ce a gaishe ta. Fat ɗin mama ta yi ta same ta a ɗaki sun gaisa cikin girmamawa. Mama ta ce na tura Taslim ya kira ku ku zo mu yi breakfast. Sai ya ce ba ku tashi ba. Sanda Shurem ya zo gaida ni zai fita yake ce min kun makara ne. Murmushi Shatu ta yi a zuciyarta ta ce lallai Hamma ya iya ƙarya. Tun asuba fa suka farka. Ya dawo daga masallaci yana ta tattaɓa wannan abun wato kwamfuta. Amma ya ce wai sun makara, ashe Hamma ma maƙaryaci ne. Momi ce ta katse mata tunani ta cewa abincinki na wajen cin abinci. Shatu ta ce mama na gode. Tana cin abincin sai ga Taslima Ta ce, "Anty, kin fito kenan?" Shatu ta ce, "I, ki zo mu ci." Taslim ta ce, "Tun ƙarfe 9 muka ci da su Momi." Shatu ta ce, "To." Tana gamawa ta ce, "Taslima, ina ne madafi?" Taslim ta ce, "Anty, menene kuma madafi?" Shatu ta ce, "Gurin da ake girki mana." Taslim ta ce, "Oh, kicin kenan." Shatu ta ce, "Eh." Taslim ta ce, "Anty, girki za ki yi?" Shatu ta ce, "A'a, zan wanke wannan kwanukan ne." Taslim ta ce, "Ki bar su, mai wanke-wanke za ta zo ta ɗiba." Shatu ta ce, "To." Falo suka koma suna kallo. Momi ta zo ta same su. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, Shuraim har yanzu bai sakar wa Shatu fuska ba. Shi soyayyarsa yake da masoyiyarsa Ikram, 'yar gidan former minister, wanda ya sauka daga mulki. Shatu ita ma rayuwarta take yi, amma ba ta jin daɗi in ta ga Shuraim yana magana, in ta ma Shuraim magana ya ƙi kula ta. Wata ran da daddare Shuraim ya yi ta soyayyarsa a waya da Ikram. Shatu kalaman da Shuraim ke wa Ikram yake burge ta, amma bai dame ta ba, ita har so take dare ya yi ya kira Ikram, don ji take kamar da ita yake. Yau ma kamar kullum Shatu na kwance Shuraim ya turo ƙofa, ya shigo, waya yake yi da Ikram. Shatu murmushi take ta yi jin Shuraim ya ce, "Haba matar, in kika ƙi bani sai na yi kuka." Ban ji me Ikram ta ce ba, muryar kuka na ji Shuraim ya sa, yana birgima kan gado kamar yaron da aka yaye. Abin ya ƙawata Shatu, tashi ta yi tana kallon sa. Bai san ma tana yi ba, ci gaba ya yi da wayarsa yana cewa, "Ina da sunaye masu daɗi, me kike son na kira ki da shi?" Ban ji me aka ce daga ɗayan ɓangaren ba, na ji dai Shuraim ya ce, "Kin samu sarauniyar mata, my sweetheart, my lollipop, farin ciki na, abokiyar rayuwata." Ban san me ta ce ba, dariya na ji ya sa ya ce, "Ke ce my zogalanti. Ai ina laifi ki kira ni da mirror of my heart ko nurul aini ko sahibul ƙalbi." Haka suka ci gaba da waya cikin so da ƙaunar juna har suka yi sallama. Da asuba Shuraim ya fita masallaci. Bayan Shatu ta idar da sallah, wurin da Shuraim ke ajiye biro da littafi Shatu ta je ta ɗaukowa ta yi. Rubutu ta fara, ta kai minti 10 tana rubutawa. Jin motsin Shuraim ne ta yi saurin ɓoyewa. Ɓoyewa ta yi bayan ya shigo ta gaida sa amma bai amsa ba. Barcinsa ya koma, da ta ga barci ya ɗauke sa, ci gaba ta yi da rubutu. Tana gamawa ta naɗe, ta sa cikin jakar aikin Shuraim ta rufe, ta maida biro da fefar yadda ta samu. Kwanciya take tana murmushi har barci ya ɗauke ta. Ba su farka ba sai ƙarfe 7, wanka Shuraim ya yi ya ɗau jakarsa ya fita. Shuraim ya isa ofis ya buɗe jakarsa zai jawo wani fim da ya ɗauko a gida. Takarda ya gani a ninke, cirowa ya yi da mamaki. Buɗewa ya yi ya fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum my mangoriti, my zogalanti, my ramanti, my nimanti. Ni kuma Amma kana kira na da Kannywood, Hollywood ko Honey Sweet. Irin na fim ɗin Mijin Yarinya. Tun da Shuraim ya ga an rubuta Hamma ya san Shatu ce. Bai yi niyyar dariya ba amma kalaman Shatu sun ba sa dariya sosai. Wuni ya yi yana maimaitawa da mamakin iya rubutun Shatu. Da ba don tare suka kwana ba sai ya ce rubuta mata aka yi, tunda ya san jiya da dare ne ta ji Ikram ta ce masa mangoriti. Abban su Shuraim ne da 'yan ƙungiyarsu sunkuye a gaban dodanniya, jinin matarsa take buƙata amma ya ƙi amincewa da hakan. Don haka dodanniya ta ce, in har ba zai ba da jinin matarsa ba sai dai ya fanshi jininta da na yaransa biyu, Taslim da Taslima. A tsorace Abba ya ce, "Gaskiya ba zan iya ba, ina son iyalaina." Tsawa dodanniya ta daka masa ta ce, "Kai ba ka yi kuɗi da na wasu ba ne ko ba ka ci ka sha jinin wasu ba? Kowace shekara muna karɓar mutum uku ko huɗu daga iyalan ɗaya daga cikinku. Ka ci ka yi kuɗi da na 'yan uwanka. Tsafi kuma ya nuna wannan shekarar iyalan gidanka ake so. Don haka ko kana so ko ba ka so dole ka bayar ko kuma mu sha jininsu sannan mu sha naka." Cikin faɗa take maganar. Abban su Shuraim ya san ƙaramin aikin dodanniya ce ta sha jininsu baki ɗaya. Cikin saukar da murya ya ce, "Zan kawo yara huɗu a maimakon su." Dodanniya ta ce, "Ba ma so, jininka muke buƙata." Abban Shuraim a fusace ya ce, "Shi kenan, ba cewa ta yi su ma suka miƙo ba cewa ta yi su ma suke." Ɓacewa ta yi su ma suka miƙe kowa gidansu ya nufa. Har ƙarfe 3 Abban su Shuraim na Safa da Marwa a cikin ɗaki.
Shin matarsa zai kai ko kuma yaransa biyu? Dukkansu ba ya son rasa su, amma ya zai yi? Ko bai bayar ba dodanniya za ta iya ɗauka. Haka har safiya ta yi. Shuraim ya shirya zai fita, Shatu ce ta ce Hamma. Shuraim bai amsa ba. Ta sake cewa Hamma. Shuraim ya ce sunana Aliyu. Ta ce to Hamma Aliyu, don Allah ka kai ni wajen wacce kuke waya ta koya min soyayya. Juyowa Shuraim ya yi yana kallon ta. Ya ce ai zan auro ta sai ta koya miki, in kin je kin auri wanda kike mafarki sai ki masa. Shatu ta ce oh yaya Aliyu, dama ku 'yan biyu ne? Murmushi ya ce i, baki sani ba. Ta ce i, ni ma na so in tambaye ka ko kai 'yan biyu ne, saboda wanda yake zuwa min a mafarki yana min dariya. Kuma ya ce duk randa muka haɗu za mu sha soyayya. Amma kai kullum a tsume kake kamar tunku. Shuraim ya nuna kansa da yatsa ya ce ni ne tunku? Shatu ta ce ka yi haƙuri, amma gaskiya na faɗa. Shuraim ya ce ni ne tunkun kenan. Ta ce ni ban ce ma tunku ba, gaskiya na faɗa. Shuraim sauri ya zai fita, Shatu ta riƙe jakarsa ta ce Hamma Aliyu, yaushe za ka kai ni wajen wanda nake mafarki? Ya ce sai kin je kin ce wa Abba ba kya so na, ba ni kike gani a mafarki ba. Ta ce kai ne mana, sai dai wancan yana dariya. Shuraim ya ce ni ba ni ba ne, domin tun da aka haife ni ban taɓa dariya ba. Shatu dariya ta sa har da kama ciki tana nuna Shuraim da yatsa. Shuraim da mamaki yake kallon Shatu. A zuciyarsa yake cewa me yasa yarinyar nan dariya kuma? Tana dariya ta ce Hamma Aliyu, ka san me? Karkaɗa mata kai ya yi alamar a'a. Ta ce a garinmu akwai wani mutum. Tsabar faɗar gaskiyarsa aka sa masa Zubairu Tsula. Gaskiya daga yau ka koma Zubairu Tsula. In ban da faɗar gaskiya irin taka, kullum fa sai ka shigo kana soyayya kana dariya. Amma ka ce tun da aka haife ka baka taɓa dariya ba. Ranar nan ma haka kama mama ƙarya. Dariya ne ya ƙara kama shi tare da riƙe ciki ta ce Zubairu Tsula kenan. Amma Hamma, Zubairu Tsula sunan wanda kuke waya kuma Zubaida ko? Shuraim hararta ya fice, da sauri ta bisa tana dariya ta ce Hamma Zubairu Tsula, a gaida Zubaida. Shuraim dai bai kula ta ba, har bakin ƙofar falo ta bisa tana dariya har da hawaye. Momi ce ta sauko daga sama ta ce a'a Shuraim, yau ba sallama ne? Dariya Shatu ta saka ta ce mama, ya bar Shuraim fa ya koma Zubairu Tsula. Momi dariya ta sa ta ce a'a Shuraim, ashe ka koma Zubairu Tsula. Momi ma darawa ta yi ta ce Zubairu Tsula, a dawo lafiya. A fusace Shuraim ya fita. Wai in ba rainin wayon yarinyar nan ba shi take cewa Zubairu Tsula. Wayarsa ce ta fara ringing. Ilham ce take kira. Ɗagawa ya yi ta yi sallama. Ɗagawa ya yi sallama ta yi ya amsa ta ce, ya na ji muryarka haka? Labarin yadda suka yi da Shatu ya bata. Dariya ta sa ta ce, ai ka ci sunan Zubairu Tsula. Baby, tun da aka haife ka baka taɓa dariya ba fa. Sosai Ilham take dariya, katse wayar yayi. Shuraim har ya je ofis ya dawo bai daina fushi ba. Wai an kawo masa yarinya ta raina sa har shi za ta canza wa suna. Sai ya nuna mata kurenta. Da sallama ya shiga ɗakinsa ya samu Shatu sanye da jallabiyarsa da hularsa. Tana zaune bakin miro tana shafa powder. Tana shafa powder da ta karɓo wajen Taslima. Shuraim tsayawa yana kallon ta da bata san ma ya shigo ba. Juyawar da za ta yi ne ta gansa a tsaye ko a jikinta. Ya ce ke wa kika tambaya kika sa min kaya? Ta ce a'a Zubairu Tsula. Daga dawowa sai na ga in ka sa ne kana yin kyau, shi ne ni ma na gwada ko zan yi kyau. Ka san tun da aka haife ni ban taɓa kyawu ba. Dariya Shatu ta sa ta ce tab mazugal. Shuraim damƙo ta ya ce waye mazugal? Ta ce mazugal fa maƙaryaci ne. Kuma na ga kai ba ka ƙarya, ina ma ka yi magana bare ka yi ƙarya. Kana nan kamar tunku. Buge bakinta ya yi ta sa ‘yar ƙara ta ce ni na ce da kai nake? Cilla ta saman gado ya a fusace ya yi kanta, da sauri Shatu ta miƙe cikin tsoro. Jikinta har rawa yake ta ce Hamma Aliyu, ni ba 'yar iska ba ce. Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi Mama Binta ta ji ka kwantar da ni a kan gado, duka za ta min. Shuraim tamke fuska ya yi kanta gadan-gadan. Jawo ta yayi ya kwanta, me zan gani Shatu? Tsabar tsoro fitsari ta sake a jiki. Shuraim bai yi niyyar dariya ba amma sai da ya murmusa da gudu ya shige toilet. Dariya yake yi har da riƙe ciki. Fitowa ya yi fuska tamke, ganin ta ya yi zaune kan kafet tana mai da numfashi. Haka har barci ya ɗauke ta a tsorace, Shuraim kuma dariya take basa.
In ban da ƙauyanci me zai tsinta a jikinta? Da misalin ƙarfe 12 Abban su Shirem ne ya buɗe ɗakin Taslim da yake yana da makullin ɗakin. Yana kwance ya yi nisa a bacci. A hankali Abba ya tashe sa ya ce, "Yarona, ga nama na kawo ma ka ci." Taslim karɓa ya yi ya ma Abba godiya yana, "Allah ya bar mana Abbanmu." Abba ya ce, "Amin." Bayan kamar minti 10 da fitar Abba ya dawo ɗakin Taslim. Same shi yana ta mutsu-mutsu ana ƙoƙarin zare rai. Naman ya ɗauka ya fita yana kaɗa kai. Yana step na ƙarshe zai koma ɗakinsa ya ji motsi a bayansa. Shatu ce ta fito domin mafarkin da ta yi wani ya shigo gidan da wuƙa a hannunsa. Da jan ƙyalle yana ta cakawa wani wuƙa amma ba ta ga wa ake cakawa ba. Abba da sauri ya ɓuya a ƙasar matakala, ita kuma Shatu ƙeyar mutumin ta gani, ita ma da sauri ta yi ƙasa. Dube-dube ta fara amma ba ta ga kowa ba. Komawa sama ta yi a hankali ta rufe ƙofar ta kwanta. Abinka da yarinta bacci ta koma. Har ta kwanta Shirem bai san ta fita ba. Da asuba da suka farka da abin ta tashi a ranta amma ba ta faɗa wa Shirem ba. Misalin ƙarfe 8:30 Momi ce ta hauro sama domin duba Taslim ko lafiya har ana shirin breakfast bai sauko ba, shi da baya komawa baccin asuba. Ɗakin Taslim ta nufa tana, "Babana lafiya baka fito ba?" Jin shiru ya sa ta ƙarasawa bakin gadon, kwance ta same sa ta ce, "Babana lafiya kuwa?" Gani ta yi kamar baya motsi. Ɗaga hannunsa ta yi ta ga ya koma. Ihu ta sa gami da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Fitowar Shirem kenan daga wanka ya ji ihu. Mominsa da gudu suka fita shi da Shatu har suna bugar juna. Ɗakin Taslim suka yi yadda suka ji kukan Momi. Shirem ya ce, "Momi, me ya faru?" Nuna masa Taslim da ke kwance take tana, "Taslim ya rasu." Daidai nan Taslima ta shigo. Shirem ne ya taɓa sai ya ji baya numfashi. Taslim ce ta ce, "Yaya da gaske yaya Taslim ya rasu?" Shirem ƙwallar da ke zubo masa ya goge ya ce, "Sai dai mu yi haƙuri. Wanda ya fi mu son sa ya ɗauke sa." Zubewa ƙasa Taslima ta yi tana kuka, Momi ma kuka take, Shatu ita ma matsar ƙwalla take, tana kuma tuna mafarkin abin da ta yi jiya. Duk da yarinta irin nata saƙawa take a zuciyarta. Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari da ke faruwa a gidan nan, wanda ahalin gidan ba su sani ba. Shirem ne ya ce, "Momi, Abba ya fita ne?" Ɗaga masa kai ta yi alamar i. Da sauri Shirem ya fita ɗakinsa ya yi ya ɗau wayarsa. Lambar Abba ya kira, bugu uku Abba ya ɗaga. Sallama Shirem ya masa ya amsa, Shirem ya ce, "Abba, ka dawo gida muna buƙatar ka." Abba cikin kiɗimewa irin na munafukai ya ce, "Me ke faruwa?" Shirem ya ce, "Kawai ka zo gida." To ya ce ya katse wayar. Shirem ne ya koma ɗakin ya rufe gawar Taslim. Falo suka koma. Bayan mintuna da bai fi 10 ba Abba ne ya shigo a rikice ko sallama babu. Ya ce, "Me ke faruwa?" Kuka suka sa. Abba ya ce, "Shirem, me ke faruwa ne?" Shirem ya ce, "Abba, ka yi haƙuri. Kullu nafsin za'iqatul maut." Shirem bai ƙarasa ba Abba ya ce, "Waye ya rasu?" Shirem ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, Taslim ya riga mu gidan gaskiya." Abba ta kuma Shirem ya ce, "Taslim ɗana kake nufi?" Shirem ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, mu ma jiran mutuwar muke." Bai kai ga ƙarasawa ba Abba ya zube lu ya kafe idanu wai ya suma. Da gudu suka yo kansa suna kuka. Shirem ya ɗauko gorar ruwa da bakin ya sheƙa masa, sai ga Abba ya firgigit wai ya farfaɗo. Shirem ne ya taimaka masa ya zauna cak Shatu ta tsaya daga kukan da take. Kallon ƙeyar Abba take da mamaki, tabbas wannan tabon irinsa ta gani a ƙeyar wanda ta biyo da dare. Tambayar kanta take, Abba ne kenan? Duk da a zuciya take maganar. Shirem ne ya katse mata tunani da cewa, "Ke lafiya kuwa kika tsaya wa mutane a ka?" Shatu zama ta yi, Abba ma a zuciyarsa saƙa da warwara yake yi. Ko dai yarinyar nan ta gansa ne? Don ya tsargu da irin kallon da Shatu ke masa. Ba shi da mai ba sa amsa, don haka waya ya ciro ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki. Yana faɗa musu mutuwar ɗansa Taslim. Za a yi jana'iza ƙarfe 9 na safe. Shi ma Shirem waya ya ciro ya fara posting a social media. Momi ma waya ta sa Taslim ta ɗauko mata a ɗaki. Ta kira 'yan uwanta da abokan arziki ta faɗa musu. Ita dai Shatu har yanzu kallon ƙeyar Abban Shirem take da mamaki. Ƙarfe 9 na safe aka yi jana'izar Taslim a masallacin Daurawa da ke unguwar Jeka da Fari. Ba a yi a GRA ba saboda ya yi bayan gari. An kai sa gidansa na gaskiya an dawo. Maza suna farfajiyar gidan su Shirem suna karɓar gaisuwa, mata kuma suna ciki.
Kwanci tashi ba wuya yau har an yi ukun Taslim. Har yanzu kuma Shatu na tunanin ko Abban su Shirem ta gani. Amma zuciyarta ta kasa amincewa da hakan. Da misalin ƙarfe 12 na safe Abba ne zaune a falo. Ya tara ahalin gidansa. Shurem, Shatu, Momi da Taslima. Ya buɗe taro da addu'a sannan ya ɗaura da cewa yau kwana 4 da rasuwar Taslim. Allah ya ji ƙansa ya sa ya huta. Duk suka amsa da amin. Abba ya ce Shurem, ya ce na'am Abba. Abba ya ce ina so na sa matarka a makaranta suna tafiya da Taslima. Ka ga jibi Monday su Taslima za su koma makaranta. Shurem kallon ta ya yi ta gefen idanu, a zuciyarsa yake saƙawa. Wannan 'yar yarinyar Abba zai na kira da matarsa. A zahiri kuma ya ce to Abba, duk inda aka yi daidai ne. Abba ya ce Allah ya muku albarka, suka amsa da amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.